Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da babban sirri domin amfanuwar al'umma. Muna ɗauke da bayani dangane da wannan yakuwar shayi mai matuƙar tasiri da muhimmanci. Ita dai wannan yakuwar shayi ta matuƙar shahara a irin ƙasashe su Amerika da kuma Burtaniya da sassan daulolin da suke Gabas ta Tsakiya. Wannan yakuwar shayi kafin ta bazama ta shiga cikin duniya gabaki ɗaya har zuwa wannan ƙasar tamu ta Najeriya, wanda a nan ta zo a matsayin yakuwar shayin da ba ta da tsara, sannan tana da matuƙar muhimmanci wajen yin aiki a jikin ɗan adam. Har ma manta ana iya sarrafa shi wajen hanyoyi da yawa, kamar yadda ilimi a Musulunci ya tabbatar da cewa ita wannan yakuwar shayi tana matuƙar tasiri wajen koran aljanu da kuma lalata sihiri, ma'ana ta ɓata shi gaba ɗaya. Wanda likitoci sun tabbatar da cewa ita wannan yakuwar shayin tana da matuƙar sirri a rayuwar ɗan adam a jikin shi baki ɗaya. Ana amfani da ita wannan yakuwar shayin ne tare da man habbatus sauda. Ana wato ainihin mai da ita kam tamkar turare a turare cikin gida ko kuma a turare cikin ɗaki, ko kuma wanda bai da lafiya aljanu suka shafa a yi masa turarenta. Sannan ga mata masu al'ada wanda take zuwa musu a rikice, mu lemon tsami da kuma zuma a haɗa da man habbatus sauda da ita wannan yakuwar shayi, a tafarfasa a ba wa wanda al'adar ta yake zuwa mata a rikice, ta riƙa sha kullum. Insha Allahu ta'ala za ta samu lafiya kuma za ta samu waraka, ta yadda duk lokacin da al'adarta ta zo mata ba za ta zo mata a cikin rigima da rikirkicewa ba, za ta zo mata a cikin sauƙi ba kamar yadda ta saba shan wahala a baya ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin sirrin wannan yakuwar shayi. Muna fatan kuna jin daɗi da kuma farin ciki na ilmantar da muke yi muku a wannan shafi. Muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan lada alfarmar manzon Allah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu mu haɗu a bidiyo na gaba domin ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na ilmantarwa da kuma wayar da kai da kuma magunguna a musulunci, tare da kawo muku magungunan gargajiya domin amfanuwa da kuma waraka ga dukkan al'umma. A nan ne nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.